To sai dai ku yi haƙuri fa, yau na ɗauko matsalar da na san zan sha zagi, amma haka zan daure na yi ta, saboda abin ne ya yi yawa. Wannan abin da ake akan maulidi ya yi yawa. Har yaushe wai musulmin mu za mu zo mu haɗa kanmu waje ɗaya, ya zamanto cewar muna abu iri ɗaya, ko da a ce muna da bambanci, mu dinga respecting individual wannan differences ɗin da ake magana? In kana maulidi, ka je kai maulidinka. In baka maulidi, kar ka je wajen maulidi. Ni abokinka ne, ina maulidi, in tafi wajen maulidi na, in na dawo na zo mu ci gaba da mu'amalar mu. Kai abokina ne, kana maulidi, ka je wajen maulidinka, in ka dawo ka zo mu ci gaba da mu'amalar mu. Ai ba shirka kake ba. Mushrikai ma da suke ba su yi imani da addinin ba, an ba mu yanayin da za mu zauna da su addinin Musulunci, mu zauna da su lafiya, ballantana wanda yake cikin abin nan. Ni a gani na, duk mutumin da yake zuwa ya ɗauki kafa ya je wajen wani malami da zimmar wai ya ji wai ana aibunta dan uwansa dan yana wani abu da sunan addini, wallahi tallahi ni ban ga soko sama da wannan ba. Muna da matsaloli a arewa da sun girma ka zo ka zauna muna ta raba raba akan addini. Akwai matsala insecurity, akwai rashin wayewa ta mutanenmu, akwai abubuwa na rashin neman ilimi shi na kansa addinin ma da na boko, akwai abubuwa na kasuwanci, akwai science na tech and technology da ake nema mutane su shiga ciki. Amma maimakon a ce malamai suna taimaka mana akan wannan abun, ya zama to cewar yanzu da ka je masallaci, in dai aka ce wannan watan ya kama, babban abin da zaka fara ji shine shi wanda yake ɗariƙa ya tabbatar maka lallai sai kayi maulidi, wanda baya maulidi ya tabbatar maka cewar maulidi kafirci ne, har da wanda suke fitowa suna cewa masu yi ma mushrikai ne, kaza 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 kaza. Wai yaushe za mu waye ne fi sabilillahi? Malamai su daina raba mana kai, mu zama ɗaya, mu daina irin wayannan abubuwan. Muna da matsaloli da sun girmi wayannan abubuwan. Ni abin da nake so mutane su gane, yaushe yanzu ni zan zauna ka in zauna a masallacin ka ma har ka fara min wannan? Ban zo masallacin ka dan in ji kana zagin wani musulmi dan uwana ba, ban zo dan in ji kana aibunta wasu yan uwana ba, ban zo dan in ji kana gaya min abin da bai shafe ni ba. Da ka ga na zo masallacin ka, in kai Ahlus sunna ne, dama haka bai nuna maka cewa ni bana maulidi ba. In maulidin za ka yi wa'azi, ka tashi ka tafi inda ake maulidin, ka je kai musu wa'azin mana. Ko kuma shi malamin da yake maulidin, ka je wajensa ka same shi, kai mai nasiha. In hadisan da kake tunanin bai sani ba yasa yake wannan bid'a, kai mai bayani yacce zai gane, shi ma ya zo yi wa mutanensa. Amma a ce ana ikirarin malaman mu kun fi kowa hankali, kun fi kowa nutsuwa, ku ne wani abu da za mu kalla mu goyi baya, amma a ce ba za ku iya solving problem one on one, ka je ka samu mutum abin da ya shafi sabga addini da aka ce kai wa mutumin adalci, ka je ka same shi ba, sai a zo ana zage-zage a social media. To mu gaskiya fa abin nan ya ishe mu. Ana tufka ne, muna abu ne kuna dawo mana da abubuwa baya. Gaskiya ba za mu yarda da irin wannan abun ba. Mutane mun fara gajiya wallahi da wannan sabga takuta ta kafirta wasu, ta rarraba kawunan mu, kafirai ma su zo su ne mana dariya akan abu.